Subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.
Belt ɗinsa da ya cire ya sa hannun shi ya ɗauko ta. Guda ɗaya ya zuba mata, ta saki ihu don ta shige ta ba kaɗan ba. Ya ɗaga belt ɗin zai sake zuba mata, ai kuwa ƙafa mai na ci ban baki ba nan ta zunduma da gudu ta bar ɗakin. Saura kaɗan dariya ta kubce mishi ganin yadda take gudun. Cillar da belt ɗin ya yi ya kwanta, zuciyar shi gaba ɗaya ba daɗi, Jidda ta yi masifar ɓata mishi rai, sai juyi yake yana zuba tsaki. So yake ya kirawo Nawwara ya ji muryarta ko ya ji daɗi a zuciyar shi. Wani ɓangare na zuciyar shi yana hana shi saboda bai kamata ya kirawo ta a wannan lokacin ba a matsayin shi na mai mata, duk da sun samu saɓani da Jidda. Toilet ya shiga ya ɗaura alwala, ya fito ya shimfiɗa abin sallah, nan ya fara nafilfilu don neman zaɓin Allah. Kwana Jidda ta yi tana kuka, duk idanunta sun kumbura. Ana fitowa daga sallar asuba ta janyo akwatinta ta saka a mota da gudu ta fice daga gidan. Yana jin fitar ta ƙarshe ma sai ya jawo bargo ya lulluɓa, bacci ne ya yi awon gaba da shi, daman daren jiya bai samu cikakken bacci ba. Tana zuwa gidansu ko zama ba ta yi ba mami da babanta suka fatattake ta, kuma suka yi rantsuwa da Allah idan ba ta koma gidanta ba ba su ba ita, sai dai ta nemi wasu iyayen. Mami ta ci gaba da faɗa tana cewa, ai dama Umma ce ta riƙe ki har kika girma ta aura wa Abdul Jabbar. Babu abin da bata yi miki ba, sannan don tsabar butulci irin na ɗan adam ki ce ba za ki zauna da shi ba. Ke ba ki ga abin da kika aikata musu a baya ba, amma ba su rabu da ke ba suka ƙyale ki, shine dan iskanci za ki zo ki kawo mana yaji a cikin gida don hauka. Nan suka yi mata tatas ba yanda za ta yi, haka ta dawo gidan Abdul Jabbar. Don duk wulaƙancin Jidda da iskancinta da rashin mutuncinta tana son iyayenta, ba ta son ɓata musu rai. Motsin dawowar Jidda shine ya tashe shi daga bacci. Wanka ya yi ya shirya cikin black ɗin wando da purple ɗin t-shirt ya fito, ficewa ya daga gidan gaba ɗaya. Jidda kuwa duk ta bi ta rame tsabar tashin hankali. Abdul Jabbar ya daina bi ta kanta, kawai abin da yake gaban shi shine yake yi. Ana cikin haka Abba ya yanke lokacin aure nan da 2 months insha Allah kamar yadda Abdul Jabbar yake so. Nan fa Umma aka shiga hidima ba kama hannun yaro, uwar amarya uwar ango, turƙashi duk ita kaɗai. Ɓangaren Kausar kuwa da Anti Asma'u su kuma yanda za a gudanar da programs ɗin biki suke shiryawa, yayin da ango Abdul Jabbar ya sakar musu bakin aljihu. Gyara sosai Umma ta zage tana yi wa Nawwara ciki da waje. Duk abin da aka san uwa tana yi wa ‘yarta, Umma haka take yi wa Nawwara. Shi ma gyaran jiki wata ƙawar Umma ce ta ɗauko, Shuwa Arab, ita ce mai gyara wa Nawwara jiki. Haɗe da abubuwan gargajiya irin na da duk Umma tana yi mata. Nan da nan ta ƙara wani irin kyau, jikinta ya goge ya ƙara kyau, in banda sulɓi da taushi sai ƙamshi fatar jikinta take. Umma da kanta ta haɗa lefe na gani na faɗa, an yi ɓarin kuɗi ba kaɗan ba. Komai ya ji, don tsayawa a faɗa muku abubuwan da suke ciki ma ɓata lokaci ne. Don haka ‘yan uwa sai dai ku yi hasashe da kanku irin kayan da aka haɗa da kuɗin da aka kashe. Jidda ma haka aka haɗa mata kaya masu tsada na faɗar kishiya kamar yadda al'ada ta tanada. Umma ce da kanta ta kai mata har gida ta yi mata nasiha, tana tafiya ta hau jifa da kayan kamar wata mahaukaciya, duk ta bi ta rikita kanta. Saboda yanzu Jidda ba iya Abdul Jabbar take jin haushi ba, har da Umma. Gashi Abdul Jabbar baya kula ta kwata-kwata, gashi ba mai bata shawara don tuni sun yi faɗa da Farida ƙawarta tun lokacin da ta zubar da cikin nan. Abu 10 da 20 ne suka haɗar mata, ga lokaci sai tahowa yake, ta tsani kishiya. Tana masifar son Abdul Jabbar, shi yasa take bala'in kishin shi. Kuma ta ɗauki alƙawari a zuciyarta duk wadda ta yi gigin auren Abdul Jabbar sai ta yi da na sani nesa ba kusa ba. Haka aka ci gaba da shirye-shiryen biki ba kama hannun yaro, gaba ɗaya Abdul Jabbar a busy yake, lokacin kanshi baya samu saboda hidindimu. Wannan shi ne auren da ya gani yana so, dole ya zage domin ƙayata bikin. Shige da fice kawai yake tsakanin Kano da Abuja, don ma Abdulkarim yana taimaka mishi, gashi ogansu na wajen aiki ya shirya musu dinner party irin nasu na sojoji, wanda za su gabatar a Kano, don yana son Abdul Jabbar sosai saboda jarumtakar shi, rashin tsoro, uwa uba kuma da riƙe gaskiya da amanar shi. Su Anty Asma'u da Kausar Fa'iza su ma sun shirya nasu shirye-shiryen da za su gabatar a wajen bikin. Umma ma da Anty Sadiya sun shirya ƙayatacciyar walima da za a yi wadda suka yi inviting ɗin wata shahararriyar malama da za ta gabatar da lecture.
Sun ci gaba da shirye-shiryensu har ya rage sauran 2 weeks biki. Gaba ɗaya Jidda ta sa baƙin kishi a zuciyarta, duk ta bi ta rame saboda baƙin kishi. Gashi Abdul Jabbar baya shiga harkarta, abu fa ya tarar mata don ko murmushin nan ya daina yi mata. Kawai sai sha'anin gaban shi yake, yadda yake nuna ɗokin shi akan auren duk ta bi ta firgice. Gashi iyayenta ba su bata goyon baya ba, balle su Umma da hidimar biki ta ɗauke musu hankali. Ganin wankin hula zai kai ta dare ya sa ta neman shi a waya. Sai da ta yi kusan 20 miss call bai ɗaga ba, ganin ta dame shi ya sa ya ɗaga yana yi mata faɗa a kan kiran shi da ta yi. Kukan da ya ji tana yi mishi shine ya sa ya dakata da yi mata faɗan da yake. Haƙuri ta dinga bashi tare da alƙawarin ba za ta sake aikata hakan ba. Sosai ya ji tausayinta, nan da ƙyar ya haƙura. Ai kuwa ta dinga zuba godiya, ya ji daɗin hakan har a zuciyar shi. Yana addu'ar Allah ya sa ta shiryu ba tuban muzuru ta yi ba. Zaune take a bedroom ɗinsu, gaba ɗaya jikinta an mulke shi da haɗin wani dilka na musamman, ta rufe jikinta ruf. Yayin da aka zuba wani turare mai mugun ƙamshi a kaskon turaren wuta yana ratsa jikinta sosai, wayarta ce ta ɗau ringing. Murmushi ta yi don ta san wanda ya kirawo ta saboda ringtone ɗin shi daban yake. Waƙar Ashiki ta sa mishi, da sauri ta hau goge hannunta yayin da Fa'iza take mata dariyar ƙeta ganin ya ƙi goguwa. Harara ta dalla mata tana cewa, "Allah Fa'iza, kin raina ni, ni fa matar yaya ce yanzu, dole ki dinga bani respect. Sannu matar babban yaya, sarkin son girma." Yatsine fuska ta yi tare da taɓe baki tana cewa, "Don Allah ki ɗaga ki sa min a kunne please, mata a gidan Mus'ab, haba tawan." Ta ƙarasa maganar kamar za ta yi kuka saboda ganin kiran ya daɗa shigowa na uku kenan. Dariya ta yi tana cewa, "Yarinya, tun da kika faɗo sunan rabin raina an gama." Ta ƙarasa faɗin haka tana ɗaga wayar ta kara mata a kunne. Cikin zazzaƙar murya ta yi mishi sallama, amsawa ya kafin ya ɗora da cewa, "Habibti, ina kika shiga ne ina neman ki?" Cikin magana irin ta shagwaɓa ta ce, "Gyaran jiki ake min, hannuna ya ɓaci da dilka, amma ka yi haƙuri." Limshe ido yayi yana ɗan murmushi mai sauti kaɗan ya ce, "Tunda ni ake gyara wa jikin ba matsala koya?" Ya faɗi yana ɗaga gira kamar tana kusa da shi. Kunya ce ta kama ta a lokacin da gabanta ya faɗi tare da jin wani tsoro yana shigarta. Maganar shi ta ji yana cewa, "Na ga alama kunya kike ji, bari na bar ki haka, gashi ina zaune duk tunaninki ya hana ni aiki. Ina son ganin ki, rabon da mu haɗu an yi wajen one month fa sai a waya. Na yi missing ɗin kallon beauty face ɗinki wallahi sosai ma." Noƙe kai take kamar tana gaban shi yayin da Fa'iza take dariya ƙasa-ƙasa. Saboda soyayyarsu tana bala'in burge ta. Da haka dai suka yi sallama, ya ce idan ya samu time zai kirawo ta zuwa anjima. Ya kashe wayar yana jingina da kujera, idon shi ya limshe, gaba ɗaya ji yake kamar ya janyo lokacin. Janye wayar Fa'iza ta yi tana yi mata shaƙiyanci, duka ta kai mata tana cewa, "Allah Fa'iza, bashi kika ɗauka, zan rama ne, yarinya sai dai ki rame." Ta ƙarasa faɗin haka tana dariyar ƙeta, harara ta watsa mata sannan ta maida hankalinta kan TV. Tana kallon fim ɗin Indiya Bodyguard wanda Salman Khan da Kareena Kapoor suka yi. A hankali ta ji Fa'iza ta matso kusa da ita, a kunnenta ta raɗa mata, "Nawwara, anya kuwa kin san mene aure?" Gabanta ne ya yi mugun faɗuwa jin abin da Fa'iza ta ce, da sauri ta ɗago kai ta kalle ta har ta fara haɗa zufa. Jikinta ya ɗau rawa, ganin haka ya sa Fa'iza ta tuntsire da dariya tana cewa, "Wallahi an yi matsoraciya a nan daga magana kawai." Tuni idonta ya ciko da ƙwalla, kaɗan ya rage ta fashe da kuka, hannun Fa'iza ta kamo cikin rawar murya ta ce, "Bayan abin da na sani nake karantawa a novels akwai wani abun kuma?" Dariyar mugunta ta saki tana cewa, "Babu komai yarinya. Idan da wani abun ki sanar da ni please, don wallahi ban yarda da dariyar muguntan nan taki ba." Shigowar Anti Kausar ne ya katse Fa'iza daga maganar da ta yi niyyar yi. Wani kwaf ne a hannunta da wani filet ta dire a gaban Nawwara tana cewa, "Gashi in ji Umma ta ce ki cinye tas sannan ki shanye abin da ke cikin kofin nan." Kallon Fa'iza ta yi wadda take toshe bakinta saboda dariyar da take son ta kubce mata. Gaba ɗaya ji ta ta gama tsarguwa, duk ta yi wuƙi-wuƙi da ido kamar wadda ta yi wa sarki ƙarya. Ganin haka ya sa Anti Kausar ta kori Fa'iza daga falon, ta lallaɓa Nawwara ta cinye tas tare da shanye abin da ke cikin kwaf ɗin. Sannan Anti Kausar ta yi mata sallama kan sai ana saura kwana 2 da biki za ta dawo. Ta bar Nawwara cikin tsananin tsoro tana addu'ar Allah ya sa Fa'iza ta dawo su ƙarasa maganar da take mata.
Har suka kwanta bacci bata faɗa mata maganar ba, don haka ta ja bakinta ta yi shiru, sai dai har yanzu tsoro yana tattare da ita. Cikin 'yan kwanakin nan sai da Nawwara ta ɗan rame saboda tsabar tsoro a ranta, duk ta zama so silent. Ko Abdul Jabbar idan ya kirawo ta a waya ba ta sakewa da shi, har ya gano hakan yake cewa, "Ba dai har kin fara jin tsoron nan da amarya take ba, wallahi kada ki sa wani abun a ranki ya janyo miki wata matsala." Gaba ɗaya kunya ce ta rufe ta kamar ta nutse a ƙasa. Sai ka ce wadda yake gabanta, kasa cewa komai ta shi ma 'yar dariya kawai yayi wadda ta ƙara sa ta jin wata kunyar. Sam ba su yi wata hira ta a zo a gani ba saboda lokacin ta kasa sakin jikinta. Zabga tagumi ta tana tunani, shigowar Salim ne ya katse mata tunanin da take, hugging ɗin shi ta yi. Wani abu ne ya faɗo mata a ranta, ta fashe da wani irin marayan kuka mai ban tausayi, shi ma Salim kukan yake, ba komai suka tuna ba illa rashin iyayensu. Fa'iza ce ita ma ta shigo ta fashe da kuka tana rungume da su, duk tausayinsu ne ya kama ta, sai da Umma ta zo ta rarrashe su tare da yi musu nasiha tukunna suka haƙura. Haka dai lokaci ya ci gaba da tafiya har ya rage saura kwana 2 a fara biki, duk wasu 'yan uwan Abba da na Umma sun fara zuwa. Anty Asma'u da Anty Kausar ma tuni sun yo gida, kowanne ka gani yana cikin farin ciki. Ranar da za a fara gabatar da bikin na kamu, ranar Kaftin Abdul Jabbar ya shigo Kano tare da tawagar abokanan shi. Ya ba su masauki mai kyau a guest house ɗin abban shi. Sannan ya zarce gidan shi, duk ya nutsu ya ga masoyiyar shi, amma dole ya haƙura har zuwa yamma lokacin da za a gabatar da kamu kamar yadda al'adar Bahaushe take. A falo ya tadda Jidda ta zabga uban tagumi, tsayawa yayi yana kallon ta zuciyar shi cike da tausayinta. A hankali ya ƙarasa inda take, hannu ya sa ya janye tagumin da ta yi. Tana ganin shi ta kwanta a jikin shi ta fashe da kuka sosai, ta ba shi tausayi, amma hakan ba zai sa ya haƙura da auren da zai yi ba. Ko rarrashinta bai yi ba sai da ta ci kukanta ta more sannan ya ɗan rarrashe ta. Ganin haka ya sa za ta buɗe baki ta yi magana ya ɗaga mata hannu da alamar ta yi shiru sannan ya ce, "Ki yi haƙuri da abin da za ki ce min, sai an jima, yanzu na gaji ina buƙatar hutu, ki je ki kawo min wani abu mara nauyi na ci, yunwa nake ji." Yana gama faɗin haka ya tashi ya nufi bedroom ɗin shi, kwafa ta yi tana cewa, "Wallahi sai na koya wa yarinyar da za ta aure ka hankali. Sai na nuna mata ba a haɗa miji da Jidda, ba boka ba malam, kissa ma kaɗai ta ishe ta, da ƙafarta za ta bar gidan nan." Tsaki ta ja tukunna ta miƙe, kicin ta nufa, ta ga mai dafa abincinsu ya gama. Dubawa ta yi don ta ga abin da ya dafa, jalof ɗin taliya ta ɗebar mishi wadda ta ji kifi da nama, sannan ta haɗo mishi da lemo da ruwa. Ta ɗauka ɗakin shi ta shige, ta tarar ya fito daga wanka yana ɗaure da farin towel sai goge jikin shi yake. Kunnen shi maƙale da waya ya riƙe ta a tsakanin kafaɗar shi yana magana sai faman doka murmushi yake. Takaici ne ya ishi Jidda, ga wani irin kishi ya lulluɓe ta. Abincin hannunta ta ajiye a kan ƙaramin tebul ɗin ɗakin, a fusace ta juya za ta tafi jin ko kula ta bai yi ba. Carab ta ji ya kamo hannunta tare da janyo ta jikin shi. Sai da ya ɗauki 'yan mintuna tukunna ya kashe wayar har da sakin wata ajiyar zuciya, sam ya mance da wata Jidda a jikin shi. Sai da ya ji kukanta sannan ya dafe kanshi yana faɗin au. Cak ya ɗauke ta ya ɗora ta akan bed ya shiga yi mata abubuwan da dole ta rusuna, ai kuwa daga ƙarshe har dariya ta dinga yi kamar ba ita ba. Yana ɗan murmushi ya ja hancinta yana cewa, "Ya ko da akwai wani abun, da fatan kin ƙoshi, idan baki ƙoshi ba sai na ci gaba don ba gajiya nake ba." Yana faɗin hakan yana ɗaga mata gira, murmushi ta yi, ba dole ta dinga kishin Abdul Jabbar ba. Yana faɗi mata hakan yana ɗaga mata gira. Murmushi ta saki a zuciyarta ta ce, "Ba dole na dinga kishi da Abdul Jabbar ba, mutumin da ya san ta kan mace kullum kamar ƙara mishi kyau ake." Tunawa da auren da zai yi nan da 'yan kwanaki ta hakan ya sa ta fara zubar da hawaye. Kallonta ya yi, tausayinta ya kama shi don ya san abin da yake damunta bai wuce kishin shi ba. Shi kansa ya san Jidda akwai ta da shegen kishin tsiya. Ɗaukanta ya sake yi suka shiga toilet ya yi mata wanka saboda duk ta ji daɗi ya sa ya sauke fushin da yake da ita ta ji da abu guda ɗaya kada abun ya yi mata yawa. Bayan sun fito daga toilet ɗin ya gyara jikin shi tare da sanya wani tirikwata fari da wata black ɗin riga. Ya fesa turare sannan ya ɗan tsakuri abinci kaɗan ya ci yana ba wa Jidda a baki. Ita ma bata yi musu ba, karɓa ta yi tana ci saboda yunwar da take ji, kwana 2 ba ta iya cin abincin kirki saboda tsabar kishi.
Suna gama ci ya ɗan yi tsalle kamar sau 10 ya sha ruwa ya kwanta, da yake a gajiye yake nan barci ya yi awon gaba da shi. Yayin da Jidda ta zuba mishi ido kamar yau ta fara ganin shi, zuciyarta tana ta saƙa mata abubuwa. Misalin ƙarfe 4 na yamma mutane suka fara taruwa a gidan su Abdul Jabbar, ƙawayen Umma ne da na Anti Sadiya, sai na Anti Asma'u da Kausar. Sannan da ƙawayen Fa'iza da na Nawwara, gogaggun 'yan boko kenan. Kowa ya yi shiga ta kece raini, wannan yana wane ne wancan, har da mamin Jidda da ƙawayenta ita ma. A cikin ƙawayen amarya can na hango irin su Zainab Hadi, Na'ima Usman, Ruƙayya, Jamila da su Jamila Jamsi. Ga su Salma Idris, Fatima Jalla, Ummi Riyad da Maryam Fagalawa da Sa'adatu Hussein, duk sun ci kwalliya suna gefe sai ɗaukan ƙamshi suke yi. Su ma su Rabi'a Zakariya, Khadija Khadija, Khadija Sa'id, Halima Abdullahi, Habasiya Sallau, ga su nan dai da yawa sai iya yi suke ta zubawa. A gadin ɗin gidan za a yi kamun, an gyara shi ya sha decoration, wajen ya yi kyau sosai. Ango da abokanan shi suka ƙaraso gidan, ya sha wata tsadaddiyar shadda light pink irin ɗinkin zamani. Takalmi da agogon shi baƙaƙe ya yi amfani da su. Hular kan shi baƙa ce da ratsin pink da fari a jikin shi, sai ƙamshi yake zubawa, ba ƙaramin kyau ya yi ba. Kan nan nashi da sajen nan nashi sun sha gyara sai sheƙi suke yi da ɗaukan ido, hular nan an turo ta gaban goshi, sai faman zabga murmushi yake yana zuba ido ya ga ta inda Nawwara za ta fito. Wow, masha Allah, abin da ya faɗi kenan ganin Anti Asma'u ta fito riƙe da hannun Nawwara, ta sha wani tsadaddan Swiss lace. Kalar pink ne da touch ɗin black a jiki, takalminta da purse ɗin hannun duk baƙaƙe ne. Naɗin kan da aka yi mata shi ma pink and black ne, sai wata sarƙa mai tsada da ɗan kunne. Har abin hannun gashin kanta ya sha gyara an zubo mata da shi baya, ta sha make up sosai ta yi masifar kyau. Har suka ƙaraso inda yake, kanta a sunkuye yake ta ƙi ɗago da shi, sannan Anti Asma'u ta ɗan taɓa shi sannan ya dawo hayyacin shi. Kwashewa da dariya suka yi ita da Abdulkarim. Wannan kallon fa kada ka sa ta faɗi fa, cewar Anti Asma'u tana yi mishi dariyar shaƙiyanci, hararta kawai ya yi. Hannun shi ta kamo ta haɗa da hannun Nawwara, lumshe ido ya yi jin tattausan hannunta. Ɗaya hannunsa ya sa ya ɗago kanta, lumshe ido ta yi, duk kunya ta rufe ta, kamar ta nutse a ƙasa take ji. Kasa jurewa ya fara matso da fuskar shi saitin tata. Tuni Anti Asma'u ta fahimci abin da yake niyyar yi, da sauri ta tafa hannunta tana cewa, wayyo ni Asma'u, Abdul wace irin rashin kunya ce wannan a gaban mutane kake ƙoƙarin yin? Bata ƙarasa faɗi ba ganin Umma ta ƙaraso wajen, tuni ya janye fuskar shi tare da hararar Asma'u. Ganin ta katse mishi hanzari, dariyar mugunta suka yi mishi ita da Abdulkarim, yayin da kunya ta ishi Nawwara. Ku fa ake jira kuka zauna a nan, cewar Umma, haka ta janyo hannunta suka nufi inda za a yi kamun. Kujera ɗaya ce mai irin faɗin nan kaɗan haka suka zauna. Slow music ne ke tashi a wajen, sun yi matuƙar dacewa da junansu haka kowa yake cewa. Har aka fesa wa ango da amarya turare suka ci gaba da kamunsu har zuwa lokaci gab da magariba tukunna aka tashi. Mutane sun fara tafiya, Abdul Jabbar ya ƙi sakin hannun Nawwara. Anti Asma'u kuwa ƙin tafiya ta yi don ganin yadda yake rawar jiki, ta sa mishi ido, hararar ta yayi yana cewa, kin fiye sa ido wallahi, ki tafi harkar gabanki ki ƙyale ni da matata. Kai yaro, Allah ba zan tafi ba, ƙafata ƙafan Nawwara, cewar Anti Asma'u. Selfie kawai za mu ɗauka yanzu za ta taho fa, ni ba wani abin zan yi mata ba. Duk da haka a yi a gabana. Haka dai ya share Anti Asma'u ya ɗauko wayar shi yana cewa, oya gyara habibti na za mu yi selfie. A kunyace ta ɗago da kanta, shi ko ya matso da kanshi kusa da kanta ya ɗan kwanta a jikinta kaɗan ya ɗauka, sun yi kyau a hoton sosai. Anti Asma'u ma sun burge ta sai da ta yi musu picture tukunna ya tashi tare da sunkuyowa saitin fuskarta. Kiss ya yi mata a kumatu tare da yin gaba. Hangame baki Anti Asma'u ta yi ganin rashin kunyar Abdul Jabbar tana cewa, lallai Abdul dama haka kake, shi dai bai kula ta ba ganin an shiga masallaci. Ita ma janyo hannun Nawwara ta yi suka shiga cikin gida, da ƙyar take tafiya saboda kunya. Anti Asma'u tana ce mata, ki saki jikinki ki daina jin kunya ta, ni ma ai yayarki ce. Anti Asma'u har ɗakinsu ta raka ta ganin yadda take jin kunya. Tana shiga Fa'iza da sauran ƙawaye da ‘'yan uwan su Fa'iza, sa'annin su Nawwara ‘yan mata suka saki shewa suna ga amarya ga amarya, kowa yana ƙoƙarin janyo ta ta zauna kusa da shi.
Anty Asma'u ta ce, "Don Allah ku yi mata a hankali, kada ku faɗar da ita, kun san halin dai Abdul, yanzu ya sa ku tsallen kwaɗo." Wata a cikinsu mai suna Hafsat sai ta ce, "Haba anty, ai mu ma ba ma so ta ji ciwo ba, mu kai amarya lafiya ta ci amarci." Shewa suka saki tare da tafawa, Fa'iza tana dariyar mugunta ta ce, "Haka ne Hafsat, kada yayanmu ya kasa cin amarci yadda ya kamata." Dariya suka tuntsure da ita, Anty Asma'u ta harari Fa'iza tana cewa, "Allah ya shirye ki Fa'iza, ai ni na so wallahi a haɗa da bikin nan naki kowa ma ya huta." "Haba Anty Asma'u, kin san ni yarinya ce, me na sani, ai kwa tausaya min na girma ko?" Filo Anty Kausar ta cilla mata yayin da Anty Asma'u ta kawo mata bugu, da sauri ta kauce tana ɓuya a bayan Nawwara. Nan dai suka ci gaba da hirarsu cikin kwanciyar hankali da nishaɗi. Da sauri ta fito daga toilet jin sai kiran wayarta ake yi. Fa'iza ce ta miƙo mata wayar tana murmushi ta ce, "Ango ne fa yake kira." Wayar ta amsa a hannun Fa'iza tana hararta tare da murguɗa mata baki. Tana ƙoƙarin ɗaukan wayar ta katse, don haka sai ta zauna a kan rest chair tana ƙoƙarin kiran shi. Jin wayar tana shiga ya sa ta gyara kwanciya tana jira a ɗauka. Ganin ya yi mata three missed call ba a ɗauka ba, ya yi tunanin ko ba ta kusa da wayar, don haka ya tashi ya fara cire kayan jikin shi don ya shiga wanka. Buɗe ƙofar ɗakin aka yi, Jidda ce ta shigo hannunta ɗauke da flask na tea. Ajiyewa ta yi a kan tebul, shi kuma ya shiga toilet, shigar shi kenan aka kira wayar. Da sauri Jidda ta ɗauka don jin ringtone ne na daban, saura ƙiris ta saki ihu don ganin abin da ya tayar mata da hankali. Hoton Nawwara ne da Abdul Jabbar yake haskawa a kan wayar wanda suka ɗauki selfie ɗazu. Ganin an sa Habibti a kan number ɗin ya tabbatar mata Nawwara ce. Cikin fushi ta ce, "Kut, wato ita har wani Habibti aka saka mata bayan number ta mai Jidda kawai ya saka." Tana ƙoƙarin ɗauka ta katse kiran, jin alamar ya fito daga toilet ya sa da sauri ta ajiye wayar, da sauri ta fice daga ɗakin tana zubar da hawaye. Tana son Abdul Jabbar, ba ta son wata mace ko kaɗan ta raɓe shi. Fashewa ta yi da kuka, kishi na cin ta, kasa daurewa ta yi, duk idanunta sun yi ja. Tashi ta yi ta koma ɗakin ta tarar da shi yana yin waya. Da ta ji irin kalaman da yake furtawa Nawwara nan ta kasa jurewa, ba ta san lokacin da ta je gaban shi tana huci idonta ya rufe, ta fisge wayar tare da maka ta a jikin bango. Lokaci ɗaya wayar ta tarwatse ta yi ɗaiɗai da ita. Abdul Jabbar ya bi wayar tashi da kallo a ƙasa. Kafin ya ankara ta fara jifa da duk abin da ta ɗauka tana ta masifa, shi kuwa gefe ɗaya ya samu tare da zuba mata ido kawai. Tana ta haukanta, lokaci ɗaya ta mayar da ɗakin kace-kace, duk ta farfasa komai. Ganin tana ƙoƙarin jiwa kanta ciwo ya sa shi tafiya inda take ya riƙe ta. Fisgewa ta yi tana ci gaba da abin da take, hannu ya sa ya bata wani lafiyayyen mari. Jin saukar marin a kan fuskarta ya sa ta nutsu, sai a lokacin ta lura da irin ɓarnar da ta yi mishi a ɗakin. Cikin fusata ya ce, "Kalli hannuna yanda kika yanke ni, an gaya miki kishi hauka ne, ba ki da hankali? Dan kin ga ana lallaɓa ki, banza wawiya kawai, get out." Za ta yi magana a fusace ya nuna mata hanyar ƙofa yana cewa, "Leave me alone please kafin na tattaka ki." Tuni ta yi hanyar fita sai faman ihun kuka take. Ya ja tsaki ɗaya wayar tashi ya ɗauka ya fita daga cikin ɗakin ya koma ɗaya bedroom ɗin nashi. Da yake bedroom ɗaya ne a cikin falon bai ƙara bi ta kanta ba. Ya lalubo Nawwara a waya suka ɗan taɓa hira kafin su yi sallama, sai lokacin ya ji zuciyar shi ta yi sanyi. Ɓacin ran da Jidda ta haɗa mishi ya samu sauƙin shi. Tunda ta shiga ɗaki take faman zabga kuka kamar wadda aka aiko mata da saƙon mutuwar iyayenta, ranar da ƙyar ta yi bacci. Saboda kalaman da Abdul Jabbar yake yi wa Nawwara sai kuwwa suke mata a cikin kunne, lallai idan yarinyar nan ta shigo gidan nan za ta ci ubanta. Bayan sun gama waya ta dawo ɗaki ta tarar da su Fa'iza suna ta zuba surutu, ita ma cikinsu ta shiga suna hira. Daga ƙarshe suka fara yi mata lakca a kan yadda za ta zauna da mijinta da kishiyarta lafiya. Sosai Nawwara ta nutsu tana sauraron su, har da su Anty Asma'u da Anty Kausar su ma suna ba ta shawarwari masu amfani don zama da kishiya irin Jidda sai a hankali. Har lokacin bacci ya suka kwanta, yayin da Nawwara ta miƙe toilet ta shiga ta yi alwala ta fito ta shimfiɗa abin sallah ta fara nafilfilu. Tare da addu'ar Allah ya ba su zaman lafiya da mijinta tare da kishiyarta. Sannan ta yi wa iyayenta addu'a sosai. Anty Asma'u tana kwance a kan kujera tana ɗan taɓa chatting, ganin Abdul Jabbar yana kan online ya sa ta tura mishi da dariya mai gwalo.
Ke kuma lafiyarki ƙalau, ya turo mata. Ango kenan, to ka gode wa Allah don ya baka mace mai tsayuwar dare, duk gajiyar nan da hidima bata hana ta yin nafilfilu ba. Alhamdulillah, ni ma na ji daɗin hakan. Hankalinta da ibadarta da kunyarta ni ma su suka ƙara min ƙaunarta, ba zan iya kwatanta miki yadda nake ƙaunarta ba. Allah sarki ɗan ƙanina, Allah ya ba ku zaman lafiya da zuri'a mai albarka. Amin, bacci nake ji, good night. Yana gama faɗin haka ya sauka, ita ma Anty Asma'u sai da ta taɓa hira da mijinta tukunna ta kwanta har bacci ya ɗauke ta. Nawwara tana karatun Alƙur'ani murya ƙasa-ƙasa yanda ba za ta damu mutanen da suke ciki ba. Sai da ta ji bacci yana ƙoƙarin sace ta sannan ta yi ƙoƙari ta kwanta.
Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.